Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a maƙoshi, kashi na 15. Hisham ya gama abin da yake ne ya duba wayar sai ya ci karo da tarin saƙonninta. A take kira nan bata tana ɗaga ya ce, kina ina ne? Muryarsa babu wasa ya yi mata tambayar, sai da gabanta yanke ya faɗi jin yanayin muryarsa. Muryarta tana rawa ta ce, ina akan hanyar koma gida. Daga ina? Ya tambaya da tsantsar ɓacin rai. Sai ta dabarbarce ta rasa abin faɗa har sai da ya ƙara tambayar ta. Daga amsar abincin da na faɗa maka na siya ne, an ce sai dai pick up ɗin. Ta ba shi amsa kamar mai tsoron magana. Ya tsare ta da tambaya, saboda baki iya girka ba? Ko kuma saboda shegen son jiki da lalaci da ya yi miki yawa? Ko kuma raina ni da kika yi ne ya janyo haka? Ba wannan ba, shin da izinin wa kika fita? Murya ƙasa ƙasa ta ce, na tura maka saƙo. Kuma idan na tuna dai, na tabbatar da cewa da bakina ban ce miki ki tafi ba. Amma tuna min, wataƙila na baki izini, tuna ne ban yi ba. Ita kuma meye za ta tuna? Tunda ita ma ta san bai ba da izinin ba, rabon a yi ne ya kai ta da kuma tsautsayi da baya wuce ranarsa. Na ƙara tura maka saƙon baka maido amsa ba ne, ta faɗa da nufin ta kare kanta. Ya ce, a haba, wannan ne ya zama tikitin fitarki ba tare da izini na ba? Ta yi tsuru-tsuru da idanu ta ce, ka yi haƙuri. Da tsawa ce, ki juya ki koma gida har sai na neme ki. Sai ta zaro idanu ta ce, kana nufin gidan Umma? A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Hisham ya ce da hairana, eh, ya tafi gidan Umma har sai na neme ki. Ya tsinke kiran. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Ko tana hauka ba za ta yi gigin nufar hanyar gidan Umma ba, ballantana a ƙara mata gudu zuwa Bichi. Ƙwara mata gidan Umma sau dubu da Bicin kuma. Ankul ya fi Umma zafi ta wannan ɓangaren. Gabanta yana dukan uku uku ta isa gidan, ta ajiye motarta a parking space ta wuce ɓangarenta. Ta yi wanka ta zauna tana tura mashi saƙonni na bada haƙuri. Abincin ya daɗi, sai dai halayyar yarinta ya kore ta. Ta gwammace kwana da yunwa da ƙara siyan abincin. Hankalinta ya tashi ganin bai maido amsa akan saƙonnin bada haƙurin da ta tura mashi ba. Ta kira lambarsa ya fi sau shirin masaƙi amma babu amsa. Daga ƙarshe ya ɗaga da kakkausar murya ce, kada ki sake in dawo in tarar da ke a gidan nan. Kika ƙara tura message ko kuma kika ƙara kiran lamba ta sai na nuna miki ɓacin ran da baki taɓa tsammani ba. Daga haka bata ƙara gigin kira ko tura mishi text ba. Ta rabka tagumi a falo tana nadamar zuwa amsar abincin da ta yi ba tare da izininsa ba. Hango motarta a wajen ajiye motoci ya tabbatar mishi da bata tafi ba. Bacin ransa ya kuma nema take fa ƙarfi da yaji tafi ƙarfinsa. Ya ajiye motarsa a gefen motarta ya fito ya nufi ɓangarenta, fuskarsa a murtuke. Tunda ta ji ƙarar motarsa ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ya shiga sashen a fusace. Tana ƙoƙarin fara mishi magiya ita ka mata tsawa, me na faɗa miki a waya? Ya ta tsure muryarta tana rawa ta ce, ka ce in je gidanmu ne har sai ka neme ni. Ya katse mata hanzari, to uban me kika tsaya kina yi a cikin gidan nan? Cikin rarrashi da laluma ta ce, na tuba, ka yafe min. Idan na koma gidan sai Umma ta kusa kashe ni da duka. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, babu abin da ya shafe ni da wannan. Kika fita ba tare da izini na ba? Bayan na faɗa na maimaita akan kada ki fita, amma sai kika fita abinki. Ke a dole sai kin nuna min ban isa da ke ba. To ƙarya kike, Hisham ya isa da gidansa. Duk a san shawo kansa na ya haƙura ta amsa da sauri da faɗin, eh, ƙarya nake, ƙarya ta dace, ƙarya wace ni? Ya nuna mata ƙofa fuska sa baba Nura ya ce, ki san inda dare miki. Sai ta maraice fuska tana yarfa hannuwa. Please ayya, na kira kai ne baka ɗaga ba fa. A tsawace ce, eh, saboda na saka wayata a silent ba. Ta dage tana aikin bada haƙuri ya mata banza. Ganin da gaske yake ta zauna tana faɗin, babu inda zan je, kawai sai ka ce zaka kore ni daga gidan mijina, wannan gida gidan mijina ne, don haka sai dai kai ka fita. Ya ɗan dube ta ce, ina wasa da ke. Za ta maraice mashi ya kama hannunta ya fitar da ita har haraba gidan, ya saka makulli ya kulle ɓangarenta, ya juya zuwa ɓangarensa. Ganin ta biyo bayansa ya kulle ƙofarsa ta ciki. Ta ja kujera ta zauna ta rabka uban tagumi, ko hauka take ba za ta yi kuskuren zuwa gidan Umma ba. Umma ba za ta yi mata da daɗi ba, musamman bayan abin da ya faru kwanaki. Ko giyar hauka take ɗibar ta bata isa ta je Bichi ba. Ɓacin ran da za su sa mata sai ta gwammace gidan Umma ta je sau dubu da ɗoriya. Har dare tana zaune, sanyi ya dame ta, ya fito ya wuce sallar magariba har ya dawo sallar isha'i tana wajen. Misalin ƙarfe 10 na dare Hafsa ta shiga ɓangaren tana bashi baki akan ya haƙura.
Ba wai zan yi maka shishigi ba ne, amma ko me ya maka bai kamata ka bar ta a waje ba. Dama jira yake ya taso mata da faɗa. Waye saka da ke? Sai dai ta kwana a wajen, tunda haka ta zaɓar wa kanta. Idan har ba za ta bi umarni na ba, ni ma ba zan yi mata da sauƙi ba. Za ta sake magana ya yi mata tsawa yana faɗin, ki wuce ki bani waje, ƙarya take na isa da gidana, ƙarya take na isa da ita, aikin banza aikin wofi. Hafsa ta juya ta fita tun laifin da bata aikata bai shafe ta. Abin da yake ƙara ɓata mishi rai shine cewa da yayi ta tafi ta saka mishi taurin kai. Sai ya nuna mata taurin kansa ya girme taurin kanta. Yana tsaye a balkoni, tana daga sama yana hango ta. Lokaci zuwa lokaci tana share hawaye. Babban baƙin cikinsa shine ya hana ta fita ta fita. Ya ce ta je gida, ta nuna mishi taurin kai. Har goma tana zaune wayarta ta yi ƙara. Shine ta ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, idan kika yarda na sako na sami ki a wajen nan, duk abin da ya faru ke ce kika janyo. Sai ta share hawayen da suka zubo mata. Ba za ta yi gangancin barin ya same ta a wajen ba. Ta miƙe jikinta a sanye, ta wuce motarta ta murza mata mukulli. Ta saka kai ta nufi gidan Umma tana tararraban abin da za ta tara. Tun kafin ta yi fakin Safiya, Kabir da Jamila suka fito hankali a tashe ganin lokacin da ta zo kusan ƙarfe 10:15 na dare. Safiya ta ƙwanƙwasa gilashin motar ganin ba ta da niyyar fitowa. A rana ta cire lock ta fito. Umma fa? Ta tambaya tana fatan Ummar ba ta nan. Kabir ya ce tana bici. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce tun yaushe? Safiya ta ɗan kalle ta da mamaki ta ce mijinki ne ya kai ta kuma ki ce baki sani ba. Tun yaushe? Ta ƙara tambaya. Safiya ta ce shekaran jiya. Jamilu ya ce me ya faru kika zo da daren nan? Fatan lafiya. Ta haɗa rai ta ce babu komai. Kuma ko da wasa kada Umma ta san ina gidan nan. Ina ce tare da Little Aliyu suka tafi. Safiya ta jinjina kai tabbacin tare suka tafi. Hairana ta sauke ajiyar zuciya. Ta yi sa'a an tafi da sarkin maganar, ballantana ya ɓarar mata da gari ya tona mata asiri. Sai ta wuce ciki tana cewa Safiya kawo min abinci a ɗakina. Ta haura sama tana jin yunwa tana ragargazar ta. Ta kira lambarsa ya fi sau shirin masaki, ta kuma tura masa message bila adadin amma babu amsa. A gefe guda tsoro ne cike da zuciyarta na rashin sanin ranar da Umma za ta dawo. Babu dama ta ji motsin mota ta yi ta razana, tana fatan ba Umma bace. Me za ta sanar da ita idan ta tuhume ta akan dalilin zamanta a gida? Kwana biyu a tsakani wajen ƙarfe 12 na rana tana barci ta juya hayaniya a falo ta fito ta samu Umma ce ta dawo. Da farko ta daburburce sai kuma ta saurin gyara yanayin da ta ce Umma sannu da dawowa. Umma ta amsa da faɗin yauwa. Neman dalilin fita. Ni da ba wata ƙasar na je ba amma ni kika kwaso ƙafa kika zo? Ai rana wacce ta samu hasken yadda za ta rattaba zance ta ce ayya Umma na kewarki ne. Ƙarfe 4 za ki koma inda kika fito. Umma ta sanar da ita. Hairana ta yi murmushi ta ce to shikenan ƙarfe 4 daidai zan kama hanya. Suka yi dariya. Sai ta sulale ta koma upstairs ta tura mishi text message tana neman amincewarsa akan komawarta. Babu jimawa ya maido amsa. Yaushe kika koyi tambaya? Na ɗauka abin da ranki yake so kawai kika iya aikatawa. Ta rubuta kalmomin ba da haƙuri ta tura mishi ya maido amsa yana buga mata gargaɗi. Idan kika ƙara sai na tabbatar da baki da masauki a gidan Umma sai dai ki nufi bacci. Murna farin ranta tunda ya yarda ta koma. Sai ta rubuta na tuba na gane kuskure na ta tura mishi. Har ta fara shiri wayar ta haske ta duba shine ya maido amsa da kalaman. Ya yi miki kyau, ki dawo amma idan kin tabbatar da kin gane kuskurenki kuma za ki gyara. Hannunta har rawa yake ta rubuta na gode ina son ka. Ya ware idanuwa yana kallon majigin wayar. Ya tura mata alamar tambaya wanda yake nuni da bai gane zancen ba. Sai da ta murmusa sannan ta rattaba zancen ta rubuta sannan ta tura mishi da kalaman ina matuƙar son ka. Hisham yana gama karantawa ya kira ta bidiyo call ya kafe ta da idanu ya ce kika ce? Ta maraice ta fuska ta ce cewa ne ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Ba da haƙuri ne na yi na tuba a yafe min. Duk da ta fahimci inda magana ta dosa da manufar bidiyo call ɗin ya ce ba wannan ba kika ce kina so na. Hairana da neman magana ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo sannan ta ce ka yi haƙuri ba zan ƙara ba ka ji ranka ya daɗe. Ya dafa kansa saura kaɗan ta yi dariya ta fusge. Ya murtake fuska ya ce yaushe muka fara ‘yar haka da ke? Yadda ya da fuska ya saka ta dariyar dole ta fashe da dariya ya haɗa rai ce to kada ki dawo. Sai ta shagwaɓa fuska ta ce kace in dawo faɗa zu. Ya girgiza kansa ya ce na fasa tun da ke raina ni. Ta yi ƙasa da murya ta ce me damuwar ranka ya daɗe? Ya nuna kansa da hannu ce kin raina ne. Ba ki jin magana ta. Ta ce to na daina. Tana mashi wani kallo mai tsayawa a rai. Ya yi mata banza kamar bai gani ba ta ce na daina ranka ya daɗe.
Ya ɗaga gira yana mata wani shegen kallo, ce, "Me kika ce ɗazu?" Kunya ta kama ta, ta kalli gefe ta ce, "Ina matuƙar son ka, I love you so much." Kamar da gaske murtuke fuska ya ce, "Ban ji ba." Ta mishi farta ido, ta yi alamar zuciya da hannuwa, ta ce, "Son ka nake da gaske, ranka ya daɗe." Ya saki dariya yana tsallen murna. Ta saurin tsinke kiran tana murmushi. Don ƙarfe 3 ta fara shirin tafiya, tana tsoron kada a samu akasi kuma ta harbo jirginta ta bani ta lalace. Ta musu sallama ta kama hanyar gida. Tun balle bai balle ba asiri ya tono. Bata jima da shiga falo ba ta ji sallamar Hafsa. Ta sako ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, "Mama na." Hafsa ta ajiye mata kula da ke hannunta ta ce, "Ga abinci." Harana ta ce, "Kai, amma na gode, Allah saka da alkhairi." Mugun abin kishiyoyi ya saka take tsoron kishiya tun a ƙananan shekaru, amma Hafsa ta goge mata hadda. Ta nuna mata akwai na kirki, sai dai na banzan ne suka fi suna. Dama an fi yama ɗiɗi da abin banza. Ita kuma ta shiga wanka ta shirya cikin guntuwar rigar barci mai sharshara kamar matashin koko, komai da komai ya fito. Ta hakimce a falo tana kallo har ya shigo bata lura ba. Kamshin sai an karar da ita. Ta ɗago tana mai sakin murmushi. Ya sambaci wuyanta yana faɗin, "Zaki kashe ni da kyawun ki rana. Ka kwaso gajiya, mu je kai wanka." Ta faɗa da wata shegiyar murya ta neman magana da ta da zaune tsaye. "Ba haka zaki ci ba, cewa zaki mu je mu yi wanka." Kafin ta ankara ya sama da ita, ya haura saman bene, ya buɗe ban ɗaki ya sake ta a kwamin wanka. Ya zara kayan da ke jikinsa ya bi ta. Tun ana abu ya fara girmama suka koma taraka, ya kashe wuta aka dasa daga inda aka tsaya. Misalin ƙarfe 1 na dare ta farka, ta lamshe idanu, ta buɗe yayin da ƙira'arsa mai daɗi take ratsa ta a cikin karatun Suratul Nisa'i da yake rerawa a kan darduma ta gefen gado. Ta ɗauki rigar bacci ta saka, ta zuro ƙafafuwanta ƙasan gado ta shiga banɗaki. Jim kaɗan ta fito ta zauna a gefensa, tana mai kwanciya a jikinsa, ta danna rikodin a wayarta. Tana bin ƙira'arsa mai daɗin saurare domin ta ajiye idan baya nan ta kunna tana saurare. Ya kai aya ya dube ta ce, "In zo ne?" Ta fahimci inda magana ta dosa, ta girgiza kanta ta ce, "A'a, karatun da yake min daɗi a ƙira'a ka ci gaba. Idan kana yi sai nake jin daɗinsa a kunnuwana, yana ratsa ni har cikin zuciyata." Ya ce, "Mi tare." Ta girgiza kanta ta ce, "Ka yi kai kaɗai. Ina jin daɗin sauraron karatunka, idan ka gama zan yi." Ya sakar mata murmushi sannan ya ci gaba da karatun. Ta lamshe idanu, karatun yana mata daɗi a kunnuwa. Sai ƙarfe 3 na dare ya koma barci, ta ɗauro alwala da saka hijab ta zauna tana rera karatun Alƙur'ani mai girma a cikin ƙira'arta mai daɗin saurare. Sai da dai sallar asuba sannan ta koma barci, ta yi filo da kafaɗunsa yayin da yake rera karatun Ƙur'ani mai girma. A rayuwa idan mace ta yi dace da miji mai addini ta more a rayuwa. Kai kuskure a gyara maka, a tunatar da kai, saka ka a hanya mai kyau. Bugu da ƙari addini ya koyar da su komai na sha'anin rayuwar aure. To masu sauraro da marubuta da makarantar da muma da kuma marubutan da kuma sauraro, Allah ka ba mu miji na gari. Ƙarfe 6 na safe ta farka, ya sakar mata murmushi ya ce, "Ina kwana?" Ta mayar mishi da martanin murmushin wanda ta san yana matuƙar so ne. Sai dai bata amsa gaisuwar ba, sai ta gaida shi. "Ina kwana, babban mutum?" Ya amsa da lafiya lau, amma baki amsa gaisuwar da na miki ba. Ta jim sai kuma ta ce, "Bana amsa gaisuwar wanda ya girme ni." Ya kwaikwayi murya ta ce, "Waye ya girme ki?" Ta kama hannunsa tana murza ta ce, "Ina nufin wanda yake gaba da ni." A nan dai ta faɗa gaskiya, amma maganar ya girme ta bai tashi ba, ce, "A bani karin kumallo." Ta lamshe idanu ta buɗe ta ce, "To shikenan, amma tambaya, dukkanin ranar da na ji bana son in yi girki, zan iya yi maka magana mai oda na abin da za mu ci, ko kuma dole sai dai in girka mana?" Bai ba ta amsa ba, haka nan bata ja magana da tsawo ba ta miƙe ta nufi ƙofa domin zuwa kicin ta haɗa musu karin kumallo. Ji ta ya kira sunanta ta juyo, ya sakar mata murmushi yana faɗin, "Za ki iya yi mana oda, amma ba kullum ba, jefi jefi haka. Ba wai ki mayar da shi halinki ba, idan kika ce za ki mayar da shi halinki a lokacin ne za mu saka ƙafar wando ɗaya da ke a gidan nan." Sai ta jinjina kai ta ce, "Eh, jefi jefin." Shi ma kansa ya jinjina ya ce, "Ƙwarai." Tana gama girkin ta jera a kan teburin abinci, ta zuba mashi, ya dube ta ya ce, "Mu ci tare." Ta da zaune tsaye kenan sai ta hankarar da shi ta ce, "A'a, idan ka jira ni za ka makara, kuma ina son na raka ka har mota. Sai dai in yi kamar na ƙoshi, idan ka tashi in dawo in ƙara ci." "Hakan ma daidai ne," ya faɗa yana tsira mata idanu. Sai da ta kanne mashi ido ɗaya sannan ta ɗauki cokali tana tsakura abincin kamar wacce aka yi wa dole akan ta ci. Salon da take motsa bakinta da shi kanshi abin burgewa ne da ɗaukar hankali. Sai ya lalace wajen kallonta.
Ƙarshe sai dai zuba mishi abinci ta yi a kwandon abinci ya wuce da shi. Tana tsaye tana ɗaga mishi hannu sai da ta ga fitar motarsa. Sannan ta juya ta koma ciki. Ta ɗora akan abincin da ta ci tana ci har sai da ta ji babu waje. Bidiyo tura mata, ashe ya yi mata bidiyo a lokacin da take salon cin abincin wanda ya yi matuƙar mata kyau. A waje wani kasancewar aiki ya riƙe shi, sai bayan sallar isha'i sannan ya dawo. Da rana ta zuba abinci ta aika mashi. Tana zaune a gaban madubi sanye da rigar bacci guntuwa mai shara-shara kamar matacin koko wacce da ita babu duk ɗaya. Ya saki wani shege murmushi yana ƙare mata kallo. Ya miƙa hannu ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ya ne zazzafa ta?" Ta fuskance shi tana kashe mashi idanu ta ce, "Lafiya lau zazzafa na. Mu je kai wanka ka ci abinci." "Zan yi wanka daga baya in ci abincin, amma sai na gama da wannan tukunna." Ya faɗa yana ƙura ƙirjinta idanu waɗanda suke a tsaye kamar za su tsokane mashi idanu. Babu jimawa ya fito daga banɗaki, ko guntun tawul babu a jikinsa. Ya janyo ta yana sakar mata kiss a wuya yana shaƙar ƙamshinta mai sanyi. Ta lamshe idanu yayin da kowace taɓawarsa take shigarta. A tare suka yi wankan tsarki ya saka ta barci kafin daga bisani ya sako falo ya ci abincin dare ya gama ya kalli labarai. Gajiya ya kwaso ta saka yana kwanciya bacci awon gaba da shi. Ƙarfe 2 na dare ya buɗe idanu ya tsinkayi muryarta tana rera karatun Alƙur'ani a cikin Suratul Maryam. Sake murmushi yana jin sonta yana ƙara shigarsa. Matsayinta a wajensa na daban ne, tana da zuciya mai kyau, tana da ɗaukar halayya ta gari idan ta ga wani yana yi. Irinsu mai tunatar da su kawai suke da buƙata. Idan suka samu hakan, al'umma za ta amfana da su ba kaɗan ba. Hairana ita ce mace ta farko da ya fara so. Idan yana tare da ita yana jin kansa ne a matsayin shi. A tare da ita yana samun farin ciki mara misaltuwa. Sannan a hankali Hairana ta saba da saka dogon hijabi, a wasu lokutan har da niƙabi take sakawa. A sanadin auren Hairana da Hisham, Hafsat ta fahimci abubuwa masu yawa tattare da shi, waɗanda a baya bata san da su ba. Ta koyi darussa da yawa a wajen Hairana. Suna zaman lafiya babu kishi. Sun ɗauki junansu a matsayin 'yan uwa. Hisham ya samu kwanciyar hankali da hutu, ya ƙara haske ya ƙiba, ya koma young Alhaji abinsa. Hairana, Hisham, Hafsat da Little Hairana sun dawo daga siyayya. Out of nowhere motoci suka sha gabansu. Da sauri Hisham ya taka birki yana salati. Hairana ta ware idanu tana kallon waɗanda suke fitowa daga cikin motocin. Ƙartun maza sanye da takunkumi, hannuwansu riƙe da bindigo. Sai da cikinta ya kaɗa tunawa da Suraj da baƙar wahalar da ta sha a wancan lokacin. Haka zalika ciwon damuwa da tashin hankali da ruɗanin da ta shiga a lokacin yana dawo mata a kai tiryan-tiryan. Ba abu ba ne da za ta iya manta da shi a cikin sauƙi. Ƙartun majiya ƙarfi suka watso su daga cikin motar suka gurfanar da su a saman titi. Babu kowa a kusa kasancewar hanya ce da take a bayan gari. Hisham zai magana ɗaya daga cikinsu ya sakar mashi naushi a fuska har sai da jini ya ɓalle mishi a hanci. "Ka yi wa mutane shiru, ba wajen ka muka zo ba, wajen ta muka zo." Ya ƙarasa maganar yana nuni da inda Hairana take. Hairana ta dafa ƙirji jikinta yana rawa ta ce, "Na bani." Ta yi tsuru-tsuru da idanu, ta tabbata aikin Suraj ne. Shikenan ta tabbata Suraj ne ya turo su. Amma ai Aliyu ya tabbatar mata da ya yi maganin komai. Shin me yasa sai yanzu da rayuwarta ta ɗauki saiti sannan Suraj ya dawo? Shin me yasa sai yanzu da ta fara jin daɗin rayuwarta da Hisham sannan Suraj zai ƙara ɓullowa tunda har ta rabu da Aliyu? Me kuma Suraj yake so daga gare ta bayan wanda ya haɗa ya raba? Wani irin zalunci ne haka da Suraj ya zaɓi ya zame mata tashin hankali? Tana jin ta kamar wacce ta hango mutuwa a maƙoshi a dukkanin lokacin da ya kusanci rayuwarta. Mutuwa da zubar jini ne yake biyo baya. Sau ɗaya ta taɓa ganin sa a rayuwarta a shekarun baya lokacin da ya sha gaban motarta, amma abin da ya aikata mata baya misaltuwa. Da a ce za ta haɗu da shi za ta kalli cikin idanuwansa ta tambaye shi, shin me ta mishi da zafi haka da ya zaɓi ya gigita rayuwarta duk saboda alaƙarta da Aliyu? Suka kanga mata waya a kunne. Daga ɗaya ɓangaren Suraj ya ce, "Hairana my dear, ina Aliyu yake? Ina je ɓuya?" Yanayin yadda ya ƙarasa tambayar da tsawa ya tabbatar mata da matuƙar fusace yake. Ta buɗe baki muryarta na rawa ta ce, "Wane ne Aliyu?" Jita ya ce bai bugu ba ne shi yasa har take da kuzarin maida min tambaya a matsayin amsa. Wanda yake kusa da Hisham ya ci gaba da naushinsa yana dukansa babu ji babu gani. Hafsat ya kanshi ya wurgar da ita gefe sai dai kanta ya bugu. Hairana ta fashe da kuka tana girgiza kanta. Daga ɗaya ɓangaren Suraj ya ce, "Kika ce kina da taurin kai. Yadda za mu wanye lafiya da ke shine in tambaye ki ki bani amsa a take." Sai ta dubi Hisham da suka tara wa gajiya jikinsa ya ɓaci da jini da ƙarfin hali ta ce, Wace wanyewa lafiya kake nufi? Ka sa sun yi wa mijina dukan ka wuƙa, sannan har kake da ƙarfin halin ce min idan ka tambaya na baka amsa. Me za mu wanye lafiya? Wani irin wanyewa lafiya ne haka? Sun razanar da mu, sun ji wa abokiyar zamana ciwo a kai, sun yi wa mijina dukan kawo wuƙa, sun tsoratar da ɗiyar mijina, ni kuma dama ba a magana domin alhakina da ka ɗauka a rayuwa sai da in ce wata shari'a sai a lahira. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, me kike tunanin zai faru a lokacin da na buɗe baki na ce su harbe shi a tsakiyar kai? A take zai mutu. Ki bani amsa ko kuma ya ji mutuwa a maƙoshi. Kada ki ɓata min lokaci domin a wannan karan haƙuri na ragagge ne. Sai ta fashe da kuka ta ce, ban san inda Aliyu yake ba, na rantse maka da Allah. Ban san inda za ka same shi ba. Tun bayan da na aure Sham ya tsinke alaƙarsa da ni. Ban ƙara ganin sa ko jin labarinsa ba. Suraj ya ce, na sani domin kwanaki 5 kenan muna bibiyar ki. Da sharawa ta ce, tunda ka san ban san inda yake ba, amma please ka rabu da family ɗina. Tunda kin kawo maganar family, ina da tambaya, shin ina mahaifiyarki da ƙannenki suke? Maganarsa ta saka ta matuƙar gaza ne. Idan har ya saka ana bibiyar ta, ta yaya zai tambaye ta inda ahalinta suke? Tambayar ta yi sauƙi da yawa, musamman daga gare shi. Suna gidan da Aliyu ya siya wa Umma mana, ta ba shi amsa. Suraj ya daka mata tsawa da ƙaraji ya ce, babu kowa a wannan gidan. Sun bincike gidan babu wanda muka samu. Ta shiga jujjuya kanta, hawaye suna fitowa daga idanunta ta ce, Suraj, me ya ka aikata wa dangina? Suraj ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya. Sai da ya ji mai isar sa sannan ya murtuke fuska ya ce, tambayar shi ne, ina Aliyu ya ɓoye su? Sannan me ya saka ya wofintar da ke? Ko da yake wataƙila kishi ne saboda kin bar shi kin auri wani, ya sa ya ƙyale ki ki mutu a hannuna. Ko da kin mutu ba shi da asara. Tana ci gaba da kuka ta ce, na faɗa maka ban san inda yake ba. Tana ƙoƙarin ƙarasawa inda Hisham yake, ɗaya daga cikinsu ya damƙo ta ya maida ta inda take, ya nuna ta da bindiga. Babu shiri ta yi turus a inda take tana mutsu-mutsu da idanu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.